Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Yayin da ma'aurata ke cikin farin ciki da annashuwa, ba abin da ya fi zamantakewarsu daɗi da kuma irin farin ciki da suke ciki.
Amma wai mace ce take jira namiji. Dan Allah yaya ka fito mu tafi. Yaya dan Allah ka fito mu tafi.
Matsala ta da ke gaggawa, sauri sauri, na rasa saurin me kike yi, Allah Allah kike ne kawai.
Ka san dai na yi latti a asibiti. So nake yi saurin tafi asibitin.
Wai saurin da kike yi, shin asibitin kike so ki je ko kuma a'a sauri kike dai ki je gurin kawar ki da faida?
Amma ka sani. Wallahi ka san na yi kwana biyu ban je na ganta ba, so nake in aka gama da ni a asibitin sai in je wurin su kai.
Yanzu kika faɗi gaskiya. Ko ya kika gani?
Ka haɗu fa. Ina ma ka gaya mu da ni masu yin shi ke irin naka.
Allah ko? Yanzu mu je dai, mu je dai.
Ƙawa mata da yawa na fifita ƙawaye da farin cikin ƙawayensu fiye da na mazajensu.
Na ji gaba ki ɗaya kayi shi ba ka ko magana.
Ba komai wallahi. Wato mai da kin san wani abu.
Sai ka faɗa.
Zamantakewa na da ke ne ke min daɗi sosai. Duk duniya babu abin da na fi so irin ki. Yanayin zamantakewar mu yana min daɗi saboda kullum ina kasancewa cikin farin ciki.
Ni da kaina ina bala'in son ka, ina ƙaunar ka. San da nake maka ba zai taɓa misaltuwa.
Burina kawai in ga kin haihu kin sauka lafiya. Su a ce ɗan da zaki haifa ko ƴar da zaki haifa ya yi kama da ke.
Ba wani. Ni da je ana jin ka ce za ka ƙara aure.
Wa? A'a, wasa kawai nake miki. Ai ko da zan yi aure ba yanzu. Sai na ga kin haifi 'ya'ya daidai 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 guda uku. A lokacin idan zan ƙara to, idan ba zan ƙara ba dai to.
Za ka ma ƙara ma insha Allah.
To, ba na ce ba dai da abu ne da Allah umarce mu da ni. Dan damar hakan ta samu babu makawa sai na.
Sau da yawa maza idan suna cikin shauƙin soyayya sukan iya furta matansu cewa su kaɗai ne, ba za su ƙara musu kishiya ba. Shin kuna ganin shi ma zai iya cika wannan alƙawari?
Hai, na gaji. Yau gaba ɗaya likitan ma baya sauri.
Wallahi ni na ji nake kamar in tashi in tafi in daina ganin likita.
Ki bar ganin likita kuma? Ai gwara ki haƙuri ki gan shi don saboda layi ya kusa zuwa kanmu.
Wallahi so nake in biya ta gidan ƙawata ne shi yasa.
Salamu alaikum. Umaira, amarci ta ango.
Sanda zuwa.
Lafiya kalau. To ina Abdulmalik ɗin kuma?
Yanzu ya zo ya ajiye ni ya koma. Amma zai dawo da yamma ya ɗauke ni saboda zan biya ta gidan su ƙawata ne zai ɗauke na wajen.
Masoya, lalle Abdulmalik na ji da ke sosai.
Ba dole ya ji da ni ba. Ke ma ai na san Umar yana ji da ke.
Ni Umar yana can yana zumuɗin amaryar da zai mun sabuwa, kina cewa yana ji da ni.
Yaushe kuka yi auren da har ma zai miki kishiya? Naga ko haifuwan farko ma ba ku yi ba? Ni ko na gode wa Allah. Saboda ni Abdulmalik ya ce ba yanzu zai min kishiya ba. Sai na haifi uku a gidansa tukun. In ma zai yi ma kenan.
Ni mijina ya min alƙawari kan ya aure ni ba zai taɓa min kishiya ba. Amma magana nake muku yanzu kishiyoyi na har biyu kuma ƙarshen wannan watan ta kuma tana shigowa.
Ku yi haƙuri fa. Yana miji ya bambanta da sauran mazaje.
Ai wannan kaɗan ne daga cikin halin mazan yanzu, musamman ma mazan wannan lokaci, da ruwan ido ya musu yawa.
Haba ƙawata, daina ba mijin haka. Ko ba ki bace Humaira Usman.
Mata Abdulmalik Abdullahi, wanda aka ɗaura auren ku 17 ga watan 8 2017 a unguwar Fagge, layin Wafa. A gida mai lamba 40 kusa da gidan zuma. Ko ba ke bace?
Ni ce. Sai menene?
Ba na so na ƙara jikin yaba mijinki a gabana, domin idan kika kuma yaba mijinki zan nuna miki kuskure.
Ke kin isa ki hana ni yabon mijina? Wallahi baki isa ki hana ni yabon mijina ba.
To wallahi tallahi kin jawa kanki zama da kishiya, kuma ba kowa bace kishiyar illa ni. Zan shigo gidan mijinki nan ba da daɗewa ba cikin wannan ƙarshen wata.
Kariya kike, wallahi tallahi baki isa ki shigo gidana ba, ko da boka ko da malam kin yi kaɗan ki shigo gidana wallahi.
Zan shigo gidan mijinki ba boka ba malam nan ba da daɗewa ba, sai kawai ta hanyar to.
Allah kin yi kariya.
Ba dan Allah
Wallahi.
Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yau fa ta haɗu da gamanta a asibiti.
Malik, yanzu za ka yi aure, shi ne za ka ɓoye mu.
Wai wane ne zo gaya miki cewa wai ni zan ƙara aure? Kin ga ƙwaran budurwa wannan ba ni ita ba na har a ce wai akwai wacce zan.
Malik, mun haɗu da ita a asibiti. Ta gaya mun za ku yi aure da ita nan da ƙarshen wata.
Wallahi ƙarya ta miki. Kawai dai ta yi miki ƙarya ne, amma wallahi ba gaskiya ba ne wannan magana. Babu wata wadda muke alƙawarin aure da ita.
Shi kenan Malik. Tun da haka gaji, na san duk abin da zai tabbatar min da haka sai mun je nan da ƙarshen wata. In har baka yi aure ba shi ne zai tabbatar min akan cewa zancen da ba gaskiya ba ne.
Kenan. Sai ki bari mu gani, Allah ya kai mu ƙarshen wata. Ba muna 3 ga wata ba? Sai ki ji za ki gani ƙarshen watan ta yi na ƙara aure ta. Ina dai kan bakana da na gaya musu. A riga na alƙawari ba na ƙara aure ba sai kin haifi ƴaƴa ɗaya ɗaya guda uku. Daga nan kuma an zan ƙara to kuma ya dai kuma to.
Shi kenan Malik, na yarda da kai saboda baka taɓa min karya ba.
Yanzu hankali ki ya kwanta? Allah ta shi ki bani abinci ci.
Me zai hana ka yi wanka tukun sannan ka zo ka ci abinci?
Saboda idan na ci abinci sai ki normal ke.
Yanzu gashi garin surutunta a asibiti ta jawo abin da zai ɗaga mata hankali. Tana tunanin mijinta zai ƙara aure ba tare da ya gaya mata ba. Shin me gaskiyar al'amarin? Shin auren zai ƙara ko kuma me yake faruwa? Gashi yanzu ta ɗaga wa kanta hankali, ta shiga yanayin da ba a tsammani.
To wallahi tallahi kin jawo kanki zama da
Ina za ta sa kanta? Garin surutunta ta je an gaya mata kalmar da ta hana ta bacci. Shin wannan kishi ne ko kuma tsantsar soyayya da take wa mijinta ne? Ko kuma tana tunanin idan wata ta shigo za ta raba ta da mijinta? Shi ya sa mata ku daina yawan surutu a yayin da kuka je asibiti, domin akwai matan da ba ku san su ba, ba ku san su waye su ba. Wata za ta yi amfani da wannan surutun naki ta zo ta shiga jikinki ko kuma ta cutar da ke. Yanzu gashi kin je kin haɗu da wata ta yi alkawarin sai ta shigo gidanki ko ta halin ƙaƙa. Shin ta ya kike tunanin za ki iya tare mijinki daga wannan yunƙuri da yake yi na ƙara aure? Ba lallai hakan ya yiwu ba, duk da dai kullum yana furta mata cewa shi bai sani ba, shi ba zai ƙara aure ba. Amma kuma kisisina da tuggu irin na mata zai iya jefa shi cikin mummunan ra'ayi na son ƙara auren a koda yaushe. Shin me ya kamata wannan baiwar Allah ta yi a wannan yanayi? Shine addu'a da kuma fatan alkhairi, da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi.
Amma wallahi kin bani mamaki. Akan wata ta yi miki kurarin banza da wofi, kuma sai ki ji tsoronta?
Ke din baki ganta ba ne, kuma baki ga a yanayin da take magana ba. Wallahi ko da ke ce, sai kin ji wani abu a ranki.
To ai ko bari in gaya miki. Sai dai in daga jiya zuwa ƙarshen wata dama akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Amma in ba don haka ba, daga jiya zuwa ƙarshen wata kuma a ce aure zai ƙullu, ki yi tunani mana.
Wallahi ni ma haka na yi tunani. Amma da na tambaye shi sai nuna min bai san ta.
Wallahi ƙawata, kuri ne kawai. Barazana take miki. Ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Wallahi, wallahi babu wadda ta isa ta shigo miki gida. Don wannan kurarin banza ne da wofi kawai take miki. Amma bata isa ta shigo gidanki ba. Da miƙe ƙafa. Ba a yi ta ba.
Kin san me? Wallahi tallahi ke ki ganta ne. Wallahi kyakkyawa ce. Son kowa, kan wanda ya rasa.
Ki manta kawai ƙawata. Wannan ba zai rasa nasaba da bin bokaye da malamai ba. Ko ke dai kawai ki ta addu'a. Allah zai fitar da ke. Kin san idan mutum yana addu'a komai tsanani Allah yana kawo sauƙi. Amma ita bata isa ta yi komai ba.
Ki san me ta ce? Ta ce mun ba boka, ba malami. Wai ta hanyar za ta shiga.
Tugu.
Tugu.
Kwantar da hankalinki ƙawata. Ki manta kawai. Akwai mafita.
Mafita?
Mafita.
Menene mafita?
Tugu.
Tugu?
Tugu.
Ƙawata kenan. Wallahi har kin ban dariya.
Dariya na baki? Kin ga ki je ki kawo min lemo.
Wallahi kin san wani abu. Dan Allah ya tsare. Ni kin san yadda nake son mijina, ba na son fita ta ƙwace mishi. Amma kin san dai da ke na dogara. Dan Allah da Annabi duk yadda za ki taimaka min, ki taimaka.
Kwantar da hankalinki. In dai ina nan. Sai ta shigo gidan nan. Wallahi na ji daɗi.
Bisa, zauna bari kawo miki abin sha.
Ah, sai kin faɗa?
Wai me yasa mata a kowane lokaci idan sun shiga damuwa ko matsala ba sa iya gaya wa iyayensu ko makusantansu sai dai ƙawaye? Shin su ne za su kawo masu mafita?
To me zai sa ba za ka tafi a wannan watan ba?
Ba wani ba ne tafiya ne. Balantana in ce zan tafi a lokacin da na ga dama. Wai ma tukuna in tambaye ki. Menene yasa kike so lallai lallai in tafi a wannan watan?
Babu.
Ba wancan ba kuma ne. Na gano da yanzu abin da kike gudu. Gaba ɗaya kin kasa nutsuwa ne, gaba ɗaya wancan yarinyar ta ɗaga miki hankali akan maganar da ba shi da asali. Ki cire wannan magana a ranki. Just free your mind.
Wallahi duk yadda na ke cire wannan a cikin zuciyata. Kasawa nake. Gani nake kamar da gaske zai kasance.
Ah, wannan magana zancen banza ne, zancen gobe. Babu ita kuma ba za ta faru ba. Ke kaɗai nake so, da ke kaɗai zan zauna, da ke kaɗai zan rayu. Insha Allah wannan magana take ba ba mai yiwuwa ba ce ba. Kin ji ko?
To shi kenan. Saka yi.
Ba inda zan je. Kuma babu abin da zai faru.
Duk da tabbaci da mijinta ya bata na cewa ba wani abu da zai faru na batun auren shi, shin kuna ganin cewa ba zai yi auren ba ko kuma ya rufe mata ne saboda kar ta shiga damuwa, yana buƙatar ganin farin cikinta? Wannan shiri yana nuna mana abubuwa da yawa.
Na san akwai tarin tambayoyi a bakinki. Abin ya baki mamaki ko? Ce dai Mufida, matar Abdulmalik, wacce ce miki alƙawari za ta shigo gidanki a rana mai kama da yau. Wallahi tallahi ban wa mijinki asiri ba. Hanya ɗaya na san na bi shine to. Zan baki labarin hanyoyin da na bi na shigo cikin gidanki, kuma zan baki labarin hanyoyin da zan bi ki fita ki bar min cikin gidan nan nan da kwana 3, saboda Abdulmalik mallaki na ne ni kaɗai.
Kai ya kike? Wallahi baki da tukun da kika isa. Ki fitar da ni a cikin gidan mijina ba. Wallahi na miki alƙawari.
Zan fitar da ke nan da kwana 30.
To macen da bata iya hana ni shigowa cikin gidanta ba, ita take kirarin cewa za ta iya fitar da ni? To ki bari idan na baki labarin hanyar da na bi na shigo cikin gidanki, a nan ne za ki tabbatar da cewa ni da ke waye zai kori wani.
Namiji ƙanin ajali, ku duba yanda tuni aure har ya tabbata ya auro ta. Shin dama can suna soyayya ne ko kuma me ke faruwa? Gashi amarya a shirye ta zo na yunƙurin fitar da uwar gida daga cikin wannan gida. Shin kuna ganin cewa wannan adalci ne ko kuma zalunci? Babban abin tambaya a nan shine, shin uwar gidan nan za ta yi haƙuri ta riƙe mijinta ko kuma za ta sa kanta a damuwa? Gashi kuma tana ɗauke da juna biyu. Ya kamata maza ku ringa tausayawa mata.
Ka munafurce ni Malik. Ka ci amana ta. Ka yaudare ni. Da ka ɓoye min
Mara ki haƙuri. Wallahi ni kaina ban san da wani kawai dai ya zo ne. Duk a mafarki ina gani. Ya haƙuri kawai zan iya cewa dai kawai wannan auren ya zo ne bisa ƙaddara kawai.
Malik, wani irin kaddara? Malik, wani irin kaddara? Siyasa Allah ya tona maka asiri. Ya haɗa ni da wadda za ka aura a asibiti. Ta faɗa mun gaskiya. Akan za ka aure ta nan da wata ɗaya.
Wato duk da na yi ƙoƙarin in fahimtar da ke ba lallai ba ne ki ba za ki fahimce ni ba. Kawai dai abin da nake daɗa gaya miki shi ne wannan maganar ƙaddara ce, ki yi haƙuri.
Malik, faɗa mun. Menene abun kaddara a ciki?
Ki haƙuri zan sanar da ke.
Malik, ya sunanta?
Mufida Sani.
Kuna ganin cewa ƙaddara ce ta haifar masa da wannan aure ko kuma son zuciya ko kuma munafurci na maza da ake yawan zargin maza da shi na cewa idan suna son ƙarin aure idan su rufewa yake? Sannan kuma wace shawara za ku ba wa wannan uwar gida tashi akan wannan aure?
Hello? Rufaida. Sunanta Mufida Sani Lawan. Jibi ne ɗaurin auren. Ok, sai na ji ta.
Lallai wannan shi ake cewa tuggu da kuma kisisina, ko kuma in ce gobara daga kogi maganin ki sai dai Allah. An ɗaga mata hankali, an sa ta a cikin wani yanayi na firgici. Shin za ta bari auren ya kasance ko kuma ita ma akwai wani ƙulle-ƙulle da wata ƙawarta za su yi mata? Mata da yawa na kauce hanya na wajen bin bokaye wajen biyan buƙatar kansu da kansu domin cimma burinsu na duniya.
A wannan hanyar ne kika yi salon naki tuku? Wannan faɗan ni da ke ne, ba na Malik ba ne. Ni kuma na yi miki alkawari. Sai na nuna miki nawa tugun salo-salo. Salon nawa tugun. Bayan na gama nuna miki, daga ƙarshe sai in kora. Ki bani daga ni sai miki a cikin gidan.
Ya kamata ku ba wa wannan uwar gida shawara kar ta je garin ƙoƙarin cewa za ta hana aure ko ta fitar da amarya ta zo ta samu gagarumin matsala.
Kaga mijin mace, na ga sai fari kake kana gaske. Ko dai akwai wani sirri ne a ciki?
Kenan ko ba ka gwada shiga in ka shiga sai ka ji me ake ji a ciki. Saboda duk abin da zan gaya ma akwai.
Na
A ƙwarai da gaske.
Wato ni dai abin da ya sa nake tsoron auri mata biyu, saboda gani nake kamar yau da gobe za a dinga samun nutsuwa.
Kuma ni ba a rasa ba, amma duk wannan ai ba a hana mata biyu. Ni duk zaman da za ka yi da samun gidanka.
Sai na ga to amma dai ina ganin abu na biyu shine ni ma wannan shawarar ta kai kamata in ɗauka ko na canza da daidai.
Ai kawai kai mata biyu.
Ko?
Allah.
Allah ya sa in dace ɗin nan.
Gaskiya ni dai
To ya ake ciki? Ya office?
Alhamdulillah.
Harkoki suna tafiya yadda ya kamata ko?
Gaskiya dai alhamdulillah.
To alhamdulillah. Sai godiya. Ka san sarkin naci za ka ta fara magana.
Weekend ɗin ma.
Eh wallahi. Ba ta so ɗan motsa ko ina. Sai nake ganin kamar ko mallakin sai ne ko waye ko ba zan iya gane.
Eh, to ba ai da ake so ke.
Ah. Ango, eh mama. Na ga kalaman naka kasi tsauri da yawa ko? Eh, sai ka fito.
Wala to shikenan.
Mu dai kawai abin da za mu ce a nan, Allah ya sa wannan aure ya zama masa alkhairi kuma ya zama mai adalci a tsakanin matansa.
Ba zan yi farin ciki idan kuka haɗa kanku kuka zauna lafiya. Ba zan so a ce wani tsuntsu ya faru tsakanin ku ba. Musamman ke mai ke ce. Saboda haka ki riƙe matsayinki ta babba, ku zauna lafiya da ke da ƙanwarki. Ke kuwa Mufida a matsayinki ta ƙarama, ki ba ta girmanta, ku zauna lafiya. Ba so in ji wai wai yana faruwa a tsakaninku. Da Allah ku zauna lafiya don girman Allah.
Kar ka damu. Insha Allah za ka samu da ai da na ɗauke ta tanka cikin mutum.
Ai ni ma Humaira tamkar ciki ɗaya muka fito da ita. Kuma ita yayata ce, don haka zan yi biyayya a gare ta.
Na ji daɗin waɗannan kalaman nan ƙwarai da gaske. Allah kuma ya muku albarka.
I love you so much, my husband.
I love you too, my dear.
Kuna ganin cewa za su haɗa kan nasu kuwa ko kuma dai lumbu-lumbu suke mai jira suke ya bar wajen sannan su nuna halinsu na mata ko kuma na kishi?
Ya kai ki fara ganin wannan tumbin nawa. Zero over seven. Okay? To shikenan. Bari in fara baki labarin yadda aka yi na tuba na shigo.
Rufi da Sami nawa. Mazauniyar Gwamnati. Layin da nake da su. Wanda aka haife ta ran 12 ga watan 5, 1995.
Ya ka
Ba ma wannan ba ne sai baki mamaki. Sai na fara gaya miki irin tukun da kika yi kika shigo gidan nan. Malik ya kasance shi ne babban yaron mahaifinki. Kuma ya kasance mara. Lokacin da kika fara zuwa gidanku kika ga kalandar aure na ni da Malik. Saboda mahaifinki sun damu da su ke fito da mijin aure. Amma hakan bai kasance ba. A lokacin da muka haɗu da ke, shi ne baki daman da har kika zo kika samu mahaifinki. Kika kawo shi zance auren ki da Malik. Iyayenki kuma suka ɗauke ki suka ba da ke ga Malik. Ko ba haka ba?
Abba, dama yana neman wata alfarma a gare ka. Kuma na san idan ka ji zan saka farin ciki sosai.
Wannan wace irin alfarma ce? Faɗa min ita, matuƙar bata fi ƙarfi na ba zan biya miki ita. Amma dai ki sani, a duniya yanzu abu ɗaya nake da buƙatar in ji kin zo min da shi wanda zai sa ni farin cikin da ban taɓa yi ba. Shi ne ki ce min ga wanda kika fito kina so ki aure shi.
Abba, dan Allah ina so ka ɗaura min aure.
Daga nan zuwa ƙarshen watan nan.
To ai ni abin da ke jira da ke. Ko yanzu, ko gobe, ko yaushe kika zai ci. Duk wanda kike so, Allah ya so ya. Wane ne wannan?
Abba, ai wanda nake so ɗanka ne. Kuma na yi imani idan har kai mishi magana zai amince maka. Wallahi ina matuƙar ƙaunar shi, amma kuma shi bai san ina yi.
Ke, wace irin magana kike yi? Ɗana wanne daga ciki kuma?
Yaya Abdulmalik.
Abdulmalik. In dai Abdulmalik ne, an yi an gama. Zan aurar da ke tare da shi. Ba dai kina son shi ba? Zai ki kira mu.
Raƙaƙa sai na tuno wani abokina da aka masa irin wannan aure ba tare da ya shirya ba.
Haka ne. Da na ɗauke ki kamar wacce ƙwaƙwalwa ta ba ta zama. Ashe kuma wanki tana ja ka.
Lallai wannan uwar gida ta shirya, ita ma kuma amarya alamu sun nuna a shirye take. Shin wace ce za ta fitar da wata daga cikinsu? Tuggun wace ce zai fi na wata? Lallai wannan shiri akwai ƙayatarwa.
Zo nan jaka. Wa ya kike jakar?
Humaira.
Ita Humaira ce ta shi. Amma kin san menene a cikin jakar nan?
Na sani, kuɗi ne. Nace in je in saka mata.
Humaira?
Humaira! Humaira!
Wallahi ban san ta ba. Ke na san ki.
Haba Humaira, wannan wani irin wulakanci ne. Ki aike ni da kuɗi ne, kai miki abinci ne za ki baki aike ni ba.
Wallahi ƙarya take. Na rantse ban san ta ba.
Ke, na mana baki. Munafukar banza, munafukar wofi. Ashe da ma ɓarauniya ce ke? Maci amana. Wacce bata gaji arziki ba.
San ta ba. Wallahi wallahi tsoron Allah. Wallahi da
To dama tun dama sace-sacen da ake ta mun dama da bakin ki a ciki kenan, ke kike mun sace-sacen kenan. To Allah ya tona miki asiri. A ya kawar ɓarauniya ɓarta ɓarta ba. Ce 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 kawar ɓarauniya.
Ki ci amana ta. Ki sa an sauya min suna. Daga Husna na koma ɓarauniya. Allah ya isa.
Kawai da bar cikin gidan ba wani mataki da za ku.
Lallai wannan ta haɗu da makircin kishiyoyi 'yan zamani. Gashi an ƙala mata sharrin sata, an haɗa baki da wata ta shigo gidan, an sa wa mijinta rauni a kanta, suna cikin zaman lafiya da matarsa. Auro wata ya ja mata matsala. Yanzu gashi nan ta shiga wani yanayi. Shin wannan amarya za ta bar wannan uwar gida ta ci gaba da zama a wannan gida, ko kuma za ta ci gaba da ƙulla mata tugu da kuma haɗa ta faɗa da mijinta? Shin wane mataki wannan uwar gida ya kamata ta ɗauka domin ta zauna lafiya? Shawara: ta dage da addu'a da yin sallolin dare domin neman mafita a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, amma makirci da tuggu ba zai fitar da ita daga cikin wannan matsala da ta shiga ba.
Yau, hello? Dan Allah nan da minti 15 ki zo cikin gidan nan. Dan Allah ya ce miki. Ok, to shi kenan, sai kin zo. Ina jin.
Shin wai wannan amarya me take kitsawa ne, me take shiryawa ne? Alamu sun nuna cewa hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba har sai ta ga babu wannan uwar gida a cikin wannan gida. Shin kuna ganin cewa idan ta fitar da ita ta yi mata adalci kuwa? Kuma mijin nata ya kwayi mata adalci kuwa? Ku biyo mu ci gaba da kallon wannan shiri.
Ina so ki shiga cikin ɗakinta, ki sace min jakar kuɗin da yake cikin ɗakinta, kamar yadda na faɗa miki tun farko.
To, ta yaya zan sake jakar? Sannan ta yaya mai gidan zai gani da ita?
A cikin gidan nan za ki kwana, kuma a cikin ɗakina.
Ta yaya hakan za ta kasancewa idan mijinki ya shigo, ya zo ganin lafiyarki da dare, in ya ganni fa, ya kike tunanin zai faru?
Ba ɗabi'a shi bace haka, ba zai zo ba. Mijina Yakan tafi sallar asuba masallaci kuma baya dawowa sai ƙarfe 8:10. Humaira takan shiga toilet yin wanka. Allah tana kai minti 10 a ciki. Bayan fitar shi, takan yi sallarta, takan ɗauki minti 30 zuwa 40 tana addu'arta kafin ta shiga wanka. Ke kuma ina so ki shiga ɗakin ƙarfe 8:06. Duk inda minti 4 yake, na san kin duba jaka a cikin ɗakinta. Kuma na san ma jakan ba zai wuce yana cikin wardrobe ɗinta ba. Kin ga kuwa ƙarfe 8:10 daidai za ki fito daga ɗakin. Sai ku haɗu da shi. Sai ki karanta mishi abin da na faɗa miki.
Amma fa kin yi tunani, lalle kin karanci wannan kishiyar taki.
Ina so na nuna mata cewa tugguna ya fi nata.
Idan har abin da kika lissafa min haka ne, to ina mai tabbatar miki ba za ta tsallake wannan tuggun ba.
An faɗa miki cewa ni ɗin ta wasa ce?
Na ga alama ba kya wasa.
Maraba da zuwa. Na san zaki. Baki da baki.
Wannan amarya ta cika mace mai kisisina da kuma sharri. Ta saka uwar gidanta a gaba, ta nuna mata cewa ta fi ta gogewa da sanin rayuwa. Amma kuma mai yasa mijin ba zai tsaya ya yi ƙwaƙƙwaran bincike kafin yanke hukunci ba? Mai yasa yake saurin fusata akan duk abin da ya samu uwar gidansa da shi? Shin dama irin zamantakewar da ake yi kenan? Dama soyayya kenan? Gashi ta zo tana so ta gamsar da shi, amma kuma ya ƙi gamsuwa, ya ma kore ta, ya ce ta tashi ta bar masa waje. Shin kuna ganin cewa wannan soyayya ce? Lallai wannan ba soyayya ba ce ba, dama can akwai rashin ƙauna.
Hello, Malik ne?
Eh, shine.
Ina so kai maza maza ka zo gidanka, ba za a iya kisan kai yanzu.
Wallahi tallahi bar gaya miki sai kin bar cikin gidan nan a yau ɗin nan, kina ji na?
Ke ɗin banza, kin isa ki sani bar gidan nan, wace ce ke?
To bari in gaya miki, yanda na raba ki da farin ciki da mijinki, wallahi tallahi yau sai na kashe ki kin bar duniya.
Wallahi baki isa ki kashe ni ba. Ke wannan kin yi kaɗan kice za ki kashe ni.
Ina gaya miki fa.
In dan kin cika yar halar haifefiya ce ke, wallahi ki kashe ni.
Me ta miki?
Wallahi ban yanke ta ba.
Ba ke kike yanke ta ba, to waye yanke ta? Ita ta yanka kanta da ita da kanta. To ko aljanun ki ne suka yanka ta ko me? To ni gwamnati a gidan nan. Ke barauniya kin zama kuma yar daba. Kashe take so ki ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki sauri ɗauko ki da mu je asibiti. Ɗauko ki ki. Ba ki lafiya kin haukace ne? Me ke damun ki ne? Manyan kika zama ne ko me? Ki sauri ma.
Tabbas akwai sakamakon da zai zo nan gaba, domin kuwa sharri kare ne mai shi yake bi, ko kuma in ce sharri ɗan aike ne, dole zai dawo inda aka aike shi.
Kwarto akan gadon aure na? Bida.
Gaskiya ko ba zan iya rayuwa ba ke ba. Watan a duniya ban taɓa ganin mace da take burge ni kyakkyawa kamar ki ba. Domin kuwa ke kin ga inda kika haɗu kuwa, wallahi in ina kallon ki yadda kika san gwatan dankali haka kike.
Yadda kake ji a ranka haka nake ji a raina. Me yasa iyayena ba sa so mu aure ne?
Rabu da su. Munafukai ne kawai suke kawo gulman mu, shi yasa kawai kika ga irin wannan abin yana faruwa. Amma ki sani wallahi wannan ba zai taɓa sawa in rabu da ke ba, domin ko yadda kika san super glue duk inda kika yi ina tare da ke.
Su ba uwa ka nace ko baka ji ba? Ke, so nawa ina cewa ki rabu da wannan gayan? So nawa ina cewa kada in sake ganin ki da shi? Ban gaya miki ba? So nawa ina gaya miki? Ku sai shi gida. Ku sai. Tira. Koriya. Ko kuma kada in sake ganin ka kuka. Kada in kuskura in sake ganin ka kuka. Na gaya maka. In dai ba gidanku ba ne za ka iya wucewa ka.
Kuma kana da gadon gidan ya ka tsaya mu. A'a, ba za ka tafi ba, amma me gidanku ne? Da ku jarababbu. Ku riƙa bin 'ya'yan mutane soro soro, kuna wure musu kunne, kuna baɗala da 'yan iska kawai.
Wallahi tallahi, wallahi ban san da zuwan shi ba. Wallahi tallahi ba ni na kirawo shi ba. Kuma ban ma san yanzu ba. Don Allah, don Allah ka rufa min asiri. Na rantse da Allah babu abin da ya yi min. Ban ma san ya zo kusa da ni ya kwanta ba.
Tashi ka fita.
Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yau ido ya na fata. Tana ƙoƙarin fitar da uwar gida, gashi alamu sun nuna ita ce ma za ta fita saboda kwarto.
Cikin gida, ɗaki, gadon aure da abubuwan da kike aikata kenan dama. Mafi da Allah ya isa. Mafi da kije na sake ki saki.
Burinta a saki uwar gida, gashi yau ita an sake ta. Shari ɗan aike ne, in dai ka aike shi to zai dawo maka. Tabbas rayuwa ka bi Allah ka bi ta a hankali shine nasararka.
Ismail, abin da ya sa na ce maka mu zo nan, saboda ina buƙatar sirri da kai ne. Kuma ka san shi sirri yanda yake yana buƙatar a keɓe a guri.
Gaskiya ne.
Na yi matuƙar mamaki a kanka da har ka iya bari macen da kake so ta zama mallakinka ta iya zama a gidan wani na wajen tsawon wata guda baka ɗauki mataki a kai ba.
Ai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Amma Ismail, na san ka, na san yadda kake. Da a ce wani ne ba kai ba ne ba, da sai in ce soyayyar ƙarya yake wa Mufida. Amma bai kamata a ce ka bar Mufida ta zauna a hannun wani ba a hannunka ba.
To ki sauke, ni masoyi ne na haƙi.
To albishirinka.
Goro.
Ina da hanya. Ina da hanyar da a yau ɗin nan matarka Mufida za ta dawo hannunka.
Dan girman Allah. A'a, oya saba Allah bari, oya dab, oya Adam Zengo, oya dab, oya Adam Zengo, oya dab.
Tsaya, tsaya, tsaya. Allah kar ka ji zancen wasa. Da gaske nake maka.
To yanzu me abin yi?
Ba ni wayarka.
Ga tana. Wannan ai lambar waya ce.
Lambar waya ce. Namba ce wadda ta haɗa abubuwa a cikinta. Idan ka kira wannan lambar, hanyar tana ciki.
Oya Adam Zengo, oya dab, oya Adam Zengo, oya dab, oya Adam Zengo, oya dab.
To tsaya mana kama in taya ka nima.
Gaskiya kin burge ni.
Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce makashinka yana tare da kai. Aminiyar ta ƙawarta da ta yadda da ita, an haɗa kai da ita wajen ruguza mata aure wacce take yin abubuwa tare da ita. Ga shi dai abubuwa sun kasance an sake ta. Iya abin da ya faru kenan. Ku ci gaba da biyo wannan tasha tamu mai suna Hausa Cinema Plus domin samun shirye-shirye na ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Mu ci gaba da kallon wannan shiri don mu ga shin wayya za ta kaya tsakanin waɗannan mutane ko kuma mai ya faru har aka kai ga kama tsohon saurayinta a kan gadonta a kwance tare da ita.
Hello? Ismail. Eh, dan Allah ka yi ka zo yanzu nan. Ina jiran ka. Kalli masoyiyarka. Tana nan tana jin daɗinta.
Kai ko ta barka a can kana ta buge-buge.
Ai ko daga yau ta ƙare, daga yau ta dawo gare ni. Yau ce rana ta farin ciki da zan yi dariya, in yi murna, in yi shewa. Yau take Laraba, ranar sa'a.
Da na kalli wannan shiri sai na tuno wata waƙa ta wani mawaƙi da yake cewa rama cuta ga macuci wannan ba illa ne ba. Shin kuna ganin cewa abinda ita ma uwar gidan ta yi, ta yi daidai ko kuma dai ba ta yi daidai ba? Domin ni ina ganin rama cuta ga macuci aka yi.
Yau 29 ga watan biyu. Mufida, Umaira ta sallami Mufida kamar yadda ta shigo gidan nan an 30 ga wata. To ya kika ga salon wannan?
Ni kuskure Umaira. Wannan saki shi zai za miki saki uku.
Ƙarya kike har abada, abada ba za ki kuma dawowa gida. Idan kika je gida me za ki faɗa wa iyaye? Za ki ce musu an sake ki don kin kawo kwarto a gida?
Umaira, na miki alƙawari zan da cikin gidan miji. So ko ba kya so kuma ki saka a ranki wannan game ɗin yanzu. Game? Ai game. Ya riga ya kare. Har yanzu muka fara, kar ki damu.
Zaki gidan nan ya
Shin kuna ganin za ta iya cimma alwashin da ta ɗauka na dawowa gidan ko kuma yaya? Shin za ta cimma burinta na sawa a saki uwar gida har saki uku ko kuma ba za ta iya ba? Shin wani shiri ta yi a nan gaba? Mu ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku.
Su Togo an fito ne za a tafi.
Bai kamata ki kira ni da wannan sunan tun yanzu ba. Kamata yayi idan na da cikin gidan nan a lokacin ya cancanci ki kira ni da wannan suna.
Ai ke da gidan nan har abada. Idan farko kika fita daga gidan nan wallahi ba ke ba gidan nan.
Ne miki alƙawarin 4 ga watan 3 zan da cikin gidan nan a matsayina na mata Abdulmalik.
Shin kun yarda da wannan kalaman nata ko kuwa za ta iya cimma wannan muradin nata?
Kar ki ba ta yawan bakin ki akan cewa idan kika tafi za ki da. Wallahi ba za ki da.
Umaira, wallahi tallahi na miki alƙawari zan da cikin gidan nan a wannan date ɗin da na gaya miki. Idan kuma har kika ga date ɗin nan ya wuce ban dawo ba, to wallahi ba zan taɓa dawo cikin gidan nan ba. Na bar ki lafiya.
Ke da gidan nan har abada. Su Tugu. Tugu kenan.
Tabbas kaidin mata abun tsoro ne a junansu ma fa kenan. Ina ga idan suka ƙulla wa namiji wani abun. Wannan wani shiri tai da har ta bada daɗin dawowa gidansa? Lallai a shirye take wannan matar.
Yawwa, hello Husna. Kina ina? Don Allah ina so mu haɗu za mu yi wata magana ne. Okay, kina fa? Ga nan zuwa. Wallahi tallahi abun nan ya dame ni sosai.
Amma Abdulmalik ya yi saurin yanke muku hukunci. Bai kamata ya miki wannan abun ba, ya yi tsanani sosai. Kamata ya yi ya fara bincike kafin ya aikata haka.
Gaskiya, Malik bai kyauta miki ba. Ai kin san me yake damuna ma? Idan na koma gida, ban san me zan ce ya raba ni da shi.
Kar ki damu, akwai mafita. Allah zuci.
Wallahi idan haka nake ƙaunar Husna saboda duk abin da na zo da shi. Ina cikin hawaye.
Manaja. Manaja ya aiki?
A aiki alhamdulillah.
To yaya labarin yaro? Ina fatan dai ba kwa samun matsala da shi ko wajen gudanar da ayyuka.
Ai wato Alhaji Abdulmalik da kake gani yana iya ƙoƙarinsa. Wani abin sha'awa shine yadda ya tsaya ya riƙe amanar kamfanin. Ga ƙwazo, yaron nan baya jin jikinsa.
Wato manaja kaka, babu abin da zai baka mamaki sai in na gaya maka wata magana akan yaron nan. Ko ka san cewa ba ɗana ba ne na ciki na? Ka bar wannan maganar, dogon labari ne, wata rana za mu zauna za ka ji. Amma babban abin da ke jin daɗi da Abdulmalik, wato irin yadda ya taso da ƙwazo Da kuma riƙe amana yanda ya riƙe amanar dukiyata, kai ka ce yau in na faɗi na mutu shine zai gaje ta.
Ai Abdulmalik, Alhaji, wato ni ban taɓa haɗuwa da ma'aikaci mai ƙwazo mai himma irin Abdulmalik. Kuma Alhaji, ɓangaren amanan nan da kake faɗa, yaron ne ya riƙe amana.
Ai Abdulmalik ba dai daga nan ba. Ah, ya kuka da manajan bankin nan?
Manajan bankin nan, Alhaji, akwai takardun nan muna nan ana ciccikewa ne tukunna.
Yanzu Mufida, ban da rigimaki saboda wannan magana ko kafa kika taho. Ni dai na san ba ma da sanin Malik ɗin kika taho ba, dan ko ba zai baki ki taho a wannan lokacin ba.
Na fa gaya miki yadda muka yi da shi. Don haka na ce barin taso da kaina saboda ku ɗauki magana ma da muhimmanci. Kin ga idan abu ya zo sai ki
Shi ke nan ma.
Wa nake gani wannan kuma?
Ai, tsayawa ya kamata ya ka saurara ka ji. Na ganka ne daga shigowarka haka, shi yasa nake abin nan ɗinka. Ka gane ne? Labari ta zo da shi kuma labarin yana da kyau. Zuwa ta da shawarar cewa me zai hana ba za a ɗauke ta aiki a kamfaninka ba, tunda mijinta shine manajan. Kaga sai su dinga tahowa tare gurin aiki. Ni sai na ga wannan shawara ce mai kyau. Su dinga tahowa.
Da yake mace ce ke ba 'yar uwarta, amma an banda abinki, ai tun da na auren masa da ita haƙƙinta komai nata yana wuyan shi. Haka kawai ni zan faɗa gidan kuma in ce zan iko a kanta?
Ai kawai abin da ya kamata magana za ka yi masa. Ai wannan ma ni na ga umarni ne kawai. Kawai ka ɗauke ta aiki su ci gaba da aikinsu, babu wani abu da zai ce.
Eh haka ne, amma ya kamata a ce shi ya gaya mini, kuma ɗazu ma fa ɗazu ɗazun nan muka yi waya da shi. Sai dai ba abin da ya gaya mini akan wannan magana.
Abba bai ce maka komai ba?
Ba abin da ya gaya mun. Kawai na san mun gama magana da shi ya tafi Kaduna ne.
Ba daji. Ai na ga da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da ita da mijin duk ba a ƙarƙashin ka suke ba?
Ba kya san ganin aiki. Dai magana ce ta ofis. Zan san inda zai sai ta tsare musu.
To ai kaga hakan yayi kyau. Tana aikinta suna fitowa tare. Ba za ta zame masa kaya ba. Duk wani ɗan kunji kunjinta kafin ya ankara mata yi kayanta.
Sai ki tashi ki koma ko?
Ai mun yi da shi saboda zai tafi Kaduna ne, ya ce min kwana 2 zai yi, shine ce in zo gida in zauna kafin ya dawo.
Ka ji irin kyau da ta bani da ita. Ban da aure aure da
Shin wannan yarinya me take shiryawa ne? Mai yasa ta kasa furtawa iyayenta? Wani irin ƙarfin gwiwa take da shi wajen mayar da ita? Anya kuwa ba bokaye da matsafa take bi ba wajen jawo zuciyarsa gare ta?
Malik ya mai da ke?
Wallahi tallahi ya maida ni. Ki san me yasa kike burge ni? Wallahi kina burge ni sosai saboda irin shawarwarin da kike bani. Da yanzu ina nan na yi nadama, ban san inda zan saka rayuwata ba wallahi.
Alhamdulillah ya Allah. Gode ma Allah.
Da muke zuma, zo mu shiga ke in baki labarin.
Kirana ga mata, duk lokacin da aka auro miki wata mace, ki yi haƙuri ki kau da kai. Ke ma wacce za a auro, duk lokacin da kika shigo gida, ki mai da hankali wajen bautawa mijinki da kuma bashi kulawa, shine mafi alkhairi.
Sai dai uwa biyar na huɗu ga watan. Ta ce za ta dawo. Amma ni na san ba za ta dawo ba. Sai mijina.
Abin ya baki mamaki ko? Gashi na cika. Haka nake idan har ne alƙawari. Na shiga da gidan mijina. Wasa farin girki. Lafi da ni da ke.
Ita kaɗai ta san wani irin tugu da makirci ta shirya wajen dawowa gidan mijinta. Shin za a ci gaba da wannan yaƙi ne da artabu ko kuma za a haƙura a sanyaya zuciya? Shawara, ya kamata duka ku haƙura kuma yadda makamanku ku zauna ku yi aure bautar Allah ku kula da mijinku.
Ina jinki. Ko daga nan binciken nake suna.
Ban ma fara ba. Mufida, Mufida. A taƙaice, bar na gaya miki yadda kika fara naki tugo. A lokacin da kika bar gidan nan, kika koma gidanku, kika samu mahaifiyarki, a nan kuka hada baki da mahaifiyarki. Da mahaifinki ya dawo, sai kuka nuna mashi akan cewa tun da kin yi karatu, me zai hana a neman miki aiki? Nan kuma mahaifinki sai ya yarda da maka, sai ya ɗauke ki ya kai gidan daga nan sai ya faɗa masa akan cewa za ki mai da kuɗinsa kafin ya dawo daga tafiya. Daga nan sai kika kira Ismail, kika faɗa masa da ya je Kaduna, ya je ya samu Malik, ya ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ismail da ya tafi Kaduna ya je ya samu, ya ba shi haƙuri, ya nuna masa akan cewa ba abin da ya faru tsakaninki da shi. Malik kuma sai ya gafarta masa. Daga nan sai kika kira shi.
Da a ce za su haɗa kansu, da mijinsu ya fi kowa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Da arziki sai ya fi yalwata a cikin wannan gida nasu, domin kuwa duk lokacin da namiji ya auri mace sama da ɗaya to suka haɗa kai, to ina da tabbacin cewa arziki zai zo gidan fiye da tunanin mai tunani. Amma kuma duk lokacin da aka kasa haɗa kai, to a wannan yanayi ana tsintar kai a cikin yanayi na babu na ƙaƙa na kayi. Ga su dai suna tattauna batu mai mahimmanci wanda ya shafi zamantakewar aurensu. Da a ce za su ajiye makamansu su daina wa kowa tugu, da hakan ya yi daidai.
Rufaida kenan ta Humaira.
Dama kin santa ne?
Ya za a yi ba zan santa ba, macen da take bibiya ta. Don haka na bata dama ta san dukkan wannan abu.
Na ta amfani da ƙawayensu waɗanda su ba su da aure suna shigowa cikin gidansu domin su rusa farin cikin da yake gidansu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da iyaye ke nunawa wajen cewa a rabu da ƙawa a zamantakewar aure.
Kun mai da ni tamkar mahaukaci. Kun mai da ni shashasha wanda bai san me yake. To ina so ku sani dukkan makircin da kuke shirya wa junanku ina sanar da ku. Kawai na yi shiru ne na zuba muku ido ina kallon ku iyaka gudunmawa. Gaba ɗaya cikin abubuwan da kuka yi wa junanku, ku gaya min wanne ne ɗaya daga ciki wanda Allah yake alfahari da shi. Ku gaya min ɗaya daga ciki wanda zai kai ɗaya daga cikin ku aljanna. Shin makircin ne ko kuma munafurcin da kuke wa juna? Dukkan ku biyu ba ku da wani buri face ku ga ɗayar ku ta fita daga gidan nan an sake ta. To menene ribar ku? Menene amfanin hakan? Bari ku ci. Wannan kun yi na farko, kun yi na ƙarshe. Duk abubuwan da suka faru an yi shi ya wuce. Idan kun ga dama ku ci gaba da zaman lafiya, idan ba ku ga dama ba ku ci gaba da makirci a juna. Ina mai tabbatar muku wallahi duk wacce ta sake aikata wani abu ga ɗan uwarta wallahi sai ta bar gidan. Me zai hana ku zama na lafiya? Me zai hana ku zama na fahimtar juna? Inda za ku samu ladan junanku, ku samu ribar aure, ku samu hanyar da za ta kai ku lahira cikin salama. Menene amfanin a ce kishiya tana yi wa kishiyarta makirci, abin da zai kai ku ga wuta? Ana zaman aure domin zaman ibada amma kun koma zama tamkar na 'yan wuta. Ina amfanin haka? Menene illan kishiya? Shin ba abokiyar zama ba ce? Wacce za ku ɗunguma ku kai kanku ga aljanna gaba ɗayanku da mijinku? Amma kuna nema ku sa kanku a wuta, ku sa mijinku a wuta saboda bala'i da masifa da baƙin ciki, sakarci da wawanci.
Waɗannan maganganu da ya musu maganganu ne masu ratsa zuciya. Fatanmu shine dai a ce sun ji kuma sun faɗaka. Masu kallo masu irin wannan ɗabi'a su ma su ɗauka su ɗauki darasi kuma su kiyaye.
Kina zaune ke kaɗai.
Wallahi kin gani chatting nake ta yi tun ɗazu. Ina so ma na fito, ashe kin fito ke ma.
Na fito, ina ta jiran ki a falo. Ke kuma kika zauna nan kika bar ni a tuni kaɗai.
Dan Allah, ya haƙuri.
Kin san me? An na zo da shi na sa Aisha suka turo.
Kai ka kai, ai ko ankon yayi kyau.
Wallahi.
Yaushe ne kuma bikin?
Sun ce ranar Lahadi.
Kai ka kai, ankon nasu yayi kyau wallahi.
Yanzu in Malik ya dawo, kin ga sai mu faɗa masa sai ya ba mu kuɗi mu je mu siyo.
Gaskiya kam, kin ga ko akwai Ibrahim mai ɗinki na a Tarauni, wallahi muna kai mishi zai ɗinka mana.
Dan Allah.
Wallahi.
Ce zai fitar da mu ke.
Sosai ma wallahi.
Amma kin ga biyu ne, kin ga a cikin wannan da wannan sai mu ɗauki wannan ko?
Eh, wannan ɗin da kika zaɓa ya fi kyau.
Wannan ya fi kyau wallahi, zai fitar da mu.
To Allah ya kai mu. Malaman sun iya zaɓe.
Wa ya ga ba anko.
Tabbas tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙagi halittu, ya halatta aure kuma ya halatta saki, ya halatta namiji ya auri mace biyu ko uku ko huɗu, idan ba zai iya ba ko kuma ba zai yi adalci ba ya auri ɗaya. Wannan magidanci Abdulmalik ya samu nasarar samun haɗin kan matansa. Allah ya shirya su kuma sun haɗa kansu, suna cikin farin ciki da annashuwa da walwala. Na tabbatar cewa idan ka kalle su yanzu ka san cewa su kansu sun fi samun nutsuwa, sun fi yin kyau. Amma kuwa a baya saboda damuwa da fitina da rigima da suka ɗora wa junansu, gaba ɗaya idan ka kalle su babu kyan gani. Tabbas wannan tasha tamu tana ta ƙoƙari wajen ƙara fito muku da fina-finai masu tasiri, fina-finai masu faɗakarwa, fina-finai masu ilmantarwa domin ku samu nishaɗi. Idan kai sabo ne a wannan tasha tamu mai suna Hausa Cinema Plus, don Allah ka danna mana subscribe, ka danna liking, sannan wannan bidiyo bayan ka kalle shi ka yi mana sharing, sannan kuma ka bayyana mana ra'ayinka akan wannan shiri. Idan kun ga wani kuskure a cikin wannan shiri ku faɗa mana mu gyara, domin kuwa domin ku muke yi a koda yaushe, domin farin cikin ku muke yi. Hausa Cinema Plus, tashar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.